Wannan wanda kake gani 100,000 kenan ta sai mun.
100?
100 baba.
Amma muka zauna ba filasta a gida?
Baba ai mu 'ya'yan zamani kenan.
Babu filasta za a yi ta, amma ba yanzu ba. Ai mu yanzu muke zamaninmu ne. Duk irin wannan yanayin rayuwa sai an gama siyan irin waɗannan kayan kyalkyalin. Sannan ake zuwa a fara gyara gida. Sai an gama gyara jiki an yi fes-fes sannan ake gyaran gida. Ka sha kurumin ka zan sai maka waya mai kyau wallahi ai sai ta bi ta sama.
'Yar kasuwa ce.
'Yar kasuwa ce ni.
Kaga gidan nan za mu iya tashi mu canja.
Wallahi.
Eh, sai mu da mu dinga kiwon kaji a ciki. Wallahi wallahi.
Ai baba za a sai maka waya ka sha kurumin ka.
To. Ji mai ciwon haƙori ya ce. To bismillah awara.
Sannu malam.
Yawa sannu. Baba.
Na'am.
Ke in ban da abinki saboda Allah, ke ba a gadon asibiti kika same shi ba, shi ba ciwon kai yake ba, shi ba zazzaɓi ba, kawai ki kalle shi ki ce masa sani dan rainin hankali, kin ga an miki ta yin aure baki ci ba, ungo. Ki ungo kai kiwo kanki ki mai da mugun yawo. Ki ungo ki karɓa. To shikenan.
Ha kawai. Ji wani salo irin na munafunci. Ikon
Tunda ba za ki ci ba, tunda kin koma ciki ma ki gaishe su. Baba aure ta daɗi wallahi.
Abba ai an yi ƙoƙari.
Saboda Allah kana tare da mutane a ba wanda zai wannan abin sai ke. Wallahi ke ce kawai ki fito na ajiye kaya an kwashe. Kawai ki fito malama ni ki bani kaya na wallahi. Kina ji na malama ki fito baro baro sassato ki fito ki ban kaya na da na ajiye. Ba fa bacci kike ba ki fito fa. In ba barauniya ba maka ajiye kaya baka ajiye baka ce zaka ɗauka ki fito kawai ki ban kaya na.
Kamar lafiya.
Lafiya ce ta kawo ka ai. Kawai ni kin ga ba wani ɓata lokaci tun wani bai ji bai gani ba ki bani kayana da kika ɗauka.
Wani kaya kuma?
Kaya ni ajiye a cikin gidan nan naje ɗauka sun ce ɗaukanni inda ka ajiye kawai ni ki ban kayana.
Haba Kamal. Haba Kamal.
A ya kuma na ji ana haba Kamal. Me yake faruwa ne?
Kaya dai an ka ajiye shi kana ɗauka ko?
Ƙwarai Mu huɗu ne.
To a cikin gidan nan mu nawa ne? To na ajiye kayana ta kai ta kayan yanzu na buɗe kayan na zan ɗauka ban gani ba. Ba wacce ta ɗauka illa wannan matar.
Dakata DJ. Tunda dan Allah daure ki ƙoƙari ki je ki shiga ɗaki ki bincika inda suke ɗauki ɗauko. Ai kai ba mamaki gani ta idan ta kyautata maka ta ɗauke ta je ta ajiye.
A'a tsaya, a fa tsaya da wannan magana mu fa a shiga a ɗebo kaya babu magana a shiga a wani bincika. Tun da muke a cikin gidan nan ba mu taɓa neman wani abu mun rasa ba daga ni sai ɗan uwana sai mahaifina.
Shi na gani.
Dan haka in za ki shiga ki fito da kaya ki shiga ki fito da kaya babu wani magana a shiga a bincika. Mu ba a taɓa mana ɗan hali a gidan nan ba. Ha kawai muna zaune a cikin gidan nan ka je ka ɗauko mana buhu. Ka samu ka zauna ma ka nutsu ka ɗan samu lafiya ka ki ka ce aure gashi nan abin da auren ya gadar mana. Ki shiga ki ɗebo mana kaya ma.
Je ki ɗauko. Me kuma neman kuka kawai ki je.
Eh. Agulaw gulaw gumul kinya makirci.
Wannan
Gulub gulub kinya makirci.
Kina
Wallahi ba wani.
Eh bita yawa bita.
Bita ki ɗauko.
Kan ma ta a gansa.
Ta iya wani.
Bita bita kan ma a gansa yawa.
Na gode Asabe da irin shawarwarin nan da kike bani. Da ana da kawa irin ki ai da ba a samu mutuwan aure ba. Allah ya saka da alheri.
Ai ba wani abun ba ne ka ba mutum shawara ta gari shine. Ana zaman tare baka ba mutum shawara mai kyau ba, kai ka gyara kanka ai ba zai yiwu ba. Amma dai ki ci gaba da haƙuri in Allah yadda za ki ci ribar rayuwarki.
Ba dole ma ina nan ina ta kan yi. ‘Ya'ya ko da ba kai ka haifa ba ai dole ka ci gaba da yi musu addu'a. Ɗa na kowa ne.
Haka ne kam.
Tunda mahaifinsu baya gani ƙoƙari na tunda har shi ake haɗa da kan da shi ake yi min abin da ba shi ba. Nawa yanzu sai ido sai dai kuma addu'a. Iya nan ba ni da abin da zan ce.
To Allah ya taimake mu.
Na gode sosai Asabe.
Ƙawata kenan. Dama kina garin nan?
Wallahi ina nan ke ce kika ɓuya.
Kin dai yi wuyar gani. Nake ga wasu 'yan manyan abubuwa kika samu a kasuwancin namu. Kin san business ɗin namu ya
Ni na isa in samu kuɗi in manta da ke ƙawata. Akwai ma maganganu da na so mu yi da ke masu muhimmanci, kin je kin buya.
To ban in sha.
Wannan kuma ita wace ce?
Da ita da buhu ɗaya suke a cikin gidan nan. Ba ta da wani aiki in gaya miki sai sa ido. Ta bar mutum ya sha'anin sa yi wata yawa mu 'ya'yan zamani ne.
To ita wannan matar har ta isa ta takura miki yanda kike mace ɗin nan, kin kai kin kawo ta takura miki ki zauna a gida. To ai na san mahaifin naki yana son ki.
Ga zafi. Zafi yayi yawa a cikin gidan nan, kina ganin da yanda muke rayuwa a cikin gidan nan. Idan baka fita ka dan bubbuga business ba, ka dawo ka dan kwanta ka huta, zuwa wani lokacin ka kuma fita.
Wallahi
Kin san da yadda harkar tamu take.
Ni mamaki ma kika bani yanda kike fresh ɗin kuma Ki zauna a nan.
Haka yanayin yake. Wallahi.
Kar ki ɗauki shawarar wannan matar ƙawata a gida ba
Ko ba inda za ni a cikin gida kwalliya ta nake yi in zauna, saboda kana zaune zaka iya jin kira.
Akwai ma maganganu da nake so in gaya miki, an samu wata haraka. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu wa alaiki salam. A'a.
Sannu.
Yawa sannu. Wace ce ke? Ban gane ki ba kuma in ce ban waye ki ba, daga ina?
Ni kawar Aisha ce.
To naji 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 naji, ai ina ganin ki. Na san ai ke yar gida ce ke, banda abin ki ma da kika zo ai bai kamata ki sallama ba. Kawai ki shigo gidan su fa Aisha fa gidanku ne.
Allah sarki, to ina Aishan take?
Aisha dai wallahi bata dai da fita ba. An kira ta business, ta ce za ta tafi business. Kin san yar business ce ai.
A'a, magana za mu yi na tsakanina da ita akan harkar da muke yi.
To ki kira ta a waya.
Ne ba kati a waya.
Ai wallahi ina ganin ki na san ki ma yar family house.
To shikenan. Bari in je in same ta, zan kira ta a waya.
Yawa ki je, in kin je kika same ta a wajensa, ki ce mata dan Allah kafa ki manta sako ne. Ki ce masa kanin Aisha ya ce yana gaishe shi.
To shikenan, zai ji sai an jima.
Ki ce kar ta manta da sako na fa.
Ba damuwa.
Ice cream ɗin nan jiya ta ka yau kar ta manta.
To ba damuwa, ina gaishe da ba.
Yauwa. Ai wani zubin Allah sai na sa sista na a gaba. Ni ma ta je ta dora ni a business kuma ta koya min yadda ake business, tunda ita ma yar business ce. Yauwa.
A mafarki na, a mafarki na.
Kayi mun gani kuma mun yaba.
Alhaji Abdulrahman sai na dawo.
Al'ummar industry.
Kai, masoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kowa ya san da kai, kowa ya san da zamanka. Hannunka ba na jarirai ba ne, kowa ya zo kira kake a bashi.
Mu ma shaida ne 'yan Kannywood.
A bashi, a bashi ya ci har ya guzuri.
Saboda haka Allah ya ƙara maka ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode da abin arziki da abin alkhairi, Allah ya biya maka buƙatar ka duniya da lahira. Mun gode Alhaji, mun gode, mun gode.
Mun gode Alhaji.
Sako.
Sai mun ji sako.
iPhone 13 Pro.
Masoyin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Aya aya, sabuwar waƙa.
Sabuwar waƙar kilishi mai daɗi wanda aka yi na yayi na 'yan zamani, mai sa nishaɗi, mai sa farin ciki. Aya aya mai nono.
Ranar Lahadi mai zuwa 29 ga watan Oktoba za mu sakar muku Aya Aya Mai Nono, sabuwar waƙar kilishi. Ina 'yan mata, ina samari 'yan TikTok. Ina 'yan mata, ina samari 'yan TikTok. Don haka ba mu ɗauke wa kowa ba. Aya Aya Mai Nono, waƙar kilishi. Za mu saki wannan waƙar a DZ Hausa TV. Action!
Ga wata waƙa, sabuwar waƙa mai daɗi, Aya Aya, wacce za ku same ta a YouTube channel Al Hussein Record TV, tana nan tafe.
Action!
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala, masoya, suna na Kilishi dan Monsi Kilishin Laure. To wannan waƙa ta mai suna Aya Aya Mai Nono, ga kaɗan daga cikin amshinta. Aya aya mai nono, aya aya ga mai nono, kilishi mai namijin sautin da ke saka 'yan mata buɗa. In dai ana biki ba mu lallai akwai aikin ganda. Mu babu mu a fagen tsada idan kawai dai kina hadda. Ki hadda zan baki kyautar waƙan nan filet ɗaya.
Bibi da naci da yawa. A suka ce wata tsohuwar maiya an ce ba za ki gan shi ba. Ki hakura kawai ki koma, dole aka ce sai kin gan shi. Eh.
Kai, ungwana kana ga wani mara mutunci mara kunya.
Ke, ki tafi ki je ki cigaba da aikin da na saki. Ko in mamma.
Mai nono aya aya.
Gaban kiɗan sarkin sauti Alhussein zakaran shiƙa kilishi ne ke yin baitin aya aya kan wannan harka. Ni so nake ko da malam idan ya ji sai ya taka. Ya ce da ni ga